بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 30 ga watan Jumadal Akhira, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya yi daidai da 12 ga watan 1 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. Alhamdulillahi rabbil alamin. Za mu ci gaba da karatunmu cikin littafin Ashama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura al-Imam at-Tirmizi, littafin da muke karanta siran manzon Allah cikin halayensa da kamanninsa da ɗabi'unsa. Idan ba mu manta ba, muna babu ma ja'a fi sifati naumi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da yake bayani akan sifan baccin manzon Allah, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin bacci. Mun karanta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baccinsa ba irin na sauran mutane ba ne, domin ya ce tanamu ainaya wala yanamu qalbi, idan duna na guda biyu suna bacci amma zuciya na baya bacci. To zuciyar manzon Allah baya bacci. A duk lokacin da manzon Allah ya rintsa, to ya rintsa ne yana faɗake. Duk abin da zai faru a guri, idan manzon Allah ya tashi zai ce kaza ya faru, kaza ya faru, kaza ya faru, sabila da baccinsa ba irin na mutane ba ne. La tunkiril wahya min ru'uyahu inna lahu qalban iza namatil aynani lam yanami. Kar kai inkarin duk abin da manzon Allah zai faɗa na ru'uyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama yana da zuciya wanda ko da idansa ya yi bacci, zuciyarsa baya bacci. A darasin da muka karanta a baya, ko ina tsammanin a Ashifa muka karanta, mun karanta bayanai akan mas'alan ganin da manzon Allah ya yi ma Allah da sabanin da aka samu. Wasu suke cewa annabi bai ga Allah ba sabila da Allah ido baya riskan Allah. Ganin da annabi ya yi ma Allah gani ne na a bacci ya yi mafarkin Allah, kamar yadda sai da tuna Aisha ta tafi akan haka. Amma duk malamai sun ce manzon Allah da ya ga Allah, ya ga Allah ne ido da ido, ba gani ba ne irin na mafarki, sabila da mafarkin Allah kowa ma zai iya yin mafarkin Allah. Sannan kuma mafarkin annabi ya tashi sama ya je sammai da sauransu, ko wanda ba annabi ba ma zai iya yin wannan mafarkin. Domin kafirai da suka fitunu akan annabi ya ga Allah, har Abu Jahal da jama'ansa suke tura baradansu domin su yaɗa ga labarin da manzon Allah ya zo da shi, da annabi ce musu yayi mafarki, ba za su daga hankalinsu ba, sabiya da shi mafarki wani abu ne adi, ba abin da ba za ka iya gani ba a mafarki, saboda shi ba abu ne da ya faru a ya kaza ba, wani abu ne da ya faru cikin bacci. Don haka malamai suka yi ca akan wannan matsalar. A cikin sahabbai kowa ya san tarjumanul Qur'an, Sayyiduna Abdullahi ibn Abbas, da mazhabansa akan annabi ya ga Allah, da kuma mazhaban Abdullahi ibn Mas'ud, da mazhaban mafi yawa su Abu Huraira, duk sun tafi akan annabi ya ga Allah ido da ido. Sabila da idan ma ka kaddara cewa annabi a mafarki ya ga Allah, to ai kuma manzon Allah bai taɓa yin mafarki ba sai mafarkin ya zo ya tabbata ƙuru da ƙuru, ya tabbata a zahiri. Haka sai da tuna Aisha ta ce annabtan manzon Allah ya fara ne da arru'ya sadiqa, mafarkin da annabi zai gani, kuma in ya ga wannan mafarkin sai mafarkin ya faru exactly yanda annabi ya gani, to haka zai gani a mafarkin, wato zai gani a zahiri. Shine wanda suka tafi akan annabi ya ga Allah suka ce, wasu suka ce ma walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, ganin da annabi yayi ma Allah ne, annabi ya sake ganin Allah, ko fa afatumarunahu ala ma yara. Wasu kuma suka ce walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, annabi ya ga Jibrilu ne so biyu, ya ga Jibrilu a mustawa, sannan ya ga Jibrilu lokacin da Jibrilu ya ce masa iqra, shine walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratul Muntaha inda jannatul ma'awa, a gun Sidratul Muntaha, gurin da Jibrilu alaihi salam ya tsaya ya ce mu ba mu shige nan, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Annabi ya nemi Jibrilu ya mishi rakiya, sabila da annabi yana cikin kewa, bai san kowa a wannan alamin ba.
Allah ya yi umarni ma Jibril ya raka manzan Allah. To Jibril wajen rakiya a mustawa, wani farfajiya ne a saman sammai bakwai, sunansa mustawa. To a nan annabi ya sake kallon kallo ma Jibril, sai da ya kalli Jibrilu tun daga farkon surarsa har ƙarshen surarsa. Shine walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratul muntaha inda jannatul ma'wa iz yaksha sidratu ma yaksha ma zagal basar wa ma tagha. To dan haka shi mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mafarkin abu sai abin ya zo ya tabbata kuru da kuru, ya tabbata a zahiri, ya tabbata a ido da ido. To dan haka idan ma an ce annabi mafarkin Allah yayi, to kuma ya zo ya ga Allah ido da ido. Dan haka wannan matsala ce wadda malamai, amma duka ahlut tahqiq sun tafi akan cewa annabi ya ga Allah ido da ido. Wannan matsayinsa ne da Allah yake ɓance shi da shi. Idansa zai kalli abin da idan duna ba su gani, shine abin da Allah Ubangiji ya nuna masa. Fa'auha ila abdihi ma auha ma kazaba al-fu'adu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Shine abin da annabi ya gani ido da ido. Wani mai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa qaddamatka jami'ul anbiya'i biha war rusulu taqdima makhdumin ala khadami kai ma tafuza bi waslin ayya mustatirin anil uyuni wa sirran ayya muktatimi khafatta kulla maqamin bil idafati iz nudita bir raf'i misla al mufrad al alami. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙetare duk abin da wani yake kai na makami, sai je gurin makamin da kuma ba makami sama da wannan makamin, ba kallo sama da wannan kallon. Dan idan an ce maka ga matsayin da aka sa kowane annabi, kowane annabi ga matsayin da aka ajiye shi. Annabi Adamu ga wajen da aka ajiye shi a sama ta ɗaya, Annabi Yusuf ga wajen da aka ajiye shi a sama ta biyu, Annabi Zakariya da Annabi Yahaya ga gurin da aka ajiye su, Annabi Isa ga gurin da aka ajiye su, Annabi Musa, Annabi Ibrahim. To kana jiran ka tambayi kanka, to duk waɗannan annabawa an raba ma kowa gurin da aka ajiye shi. Gurin da manzon Allah yake fato shi a ina za a ajiye shi, za mu tsaya mu gani. To shine sai aka ƙetare samman duka, aka ce to ai kai matsayinka ya shige ma sama. Shine aka ƙetare duk sammai, sammai suka dawo ƙasa gaba ɗaya, annabi kuma sai yayi sama da sammai. Shine abin da Busiri yake nufi da kaifa tarkaruki ya kalam biya'u ya sama amma tawalat ha sama'u lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u. A ranan saman sammai gaba ɗaya ita ma an mata rumfa. Wani rumfa? Annabi ne ya zama rumfanta. Annabi sai zama shine sama da sammai, sammai gaba ɗaya sun dawo ƙasa. Duk wanda ba annabi ba kuma yana ƙasan sammai, yana ƙarƙashin sammai. To da samman da abin da ke cikinsu da kasai da abin da ke cikinsu duk sun dawo ƙarƙashin rumfan manzan Allah. Shine ya sama'an ma tawalat ha sama'u lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u. To wannan shine a bayani akan annabi sallallahu alaihi wasallama yanda yake bacci. حدثنا قتيبة بن سعيد سنة المفضل بن فضالة عن أقيل أراه عن الزهري كو أراه عن الزهري عن أروى عن عائشة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا آوى إلى فراشه كل ليلة جمع كفيه فنفص فيهما وقرأ فيهما قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس ثم مسح بهما وجهه ما استطاع من جسده يبدأ بهما رأسه ووجهه وما أقبل من جسده يصنع ذلك ثلاث مرات. Wannan hadisi daga Qutaybah ibn Sa'id, daga Al-Mufaddal ibn Fudala, daga Aqil, daga Zuhri, daga Urwa, daga Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zan Allah ya kasance iza awa ila firashi, in yazo zai yi bacci a gun kwanciyansa, jama'a kaffaihi, sai ya tara hannayensa biyu, fanafasa fihi ma, sai ya yi tofi a cikin hannayen, wa qara'a, sai ya karanta qul huwallahu ahad, ya karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, ya karanta qul a'udhu bi rabbin nas, summa masaha bihi ma mastata'a min jasadihi, sai ya shafi jikinsa gaba ɗaya, yabda'u bihi ma ra'sahu, dai fara shafa kansa, wa wajhahu, da fiskansa, wa ma aqbala min jasadihi, da abin da ya biyo sauran jikinsa, yasna'u zalika salasa marratin, Yana aikata haka sau uku. To kaga wannan addu'a kenan da manzon Allah yake yi ta wannan ruwaya sai da tuna Aisha. Idan ya zo zai kwanta, sai ya ɗaga hannayensa biyu, sai ya karanta qul huwallahu ahad sau uku, qul a'udhu bi rabbin nasi sau uku, qul a'udhu bi rabbil falaq sau uku. Sai ya shafa kansa, ya shafa fiskansa, ya shafa sauran gangan jikinsa. To kaga a taƙaice wannan shine sunna daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi kariya lokacin kwanciya. A lokacin da zaka kwanta ka karanta wannan, to insha Allahu wani abu da kake tsoro na mummunan mafarki, ko wani abu da kake tsoro na sihiri, ko wani abu da kake tsoro na makirci, ko wani abu da kake tsoro na bala'i, ko wani abu da kake tsoro na aljanu da shaitanu, to insha Allah Allah zai kare ka. Wannan daga manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Haka manzan Allah ya ce duk wanda ya ce bismillahi allazi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa sami'ul alim, wannan addu'a ka karanta shi sau uku da safe, to wunin ka gaba ɗaya ba wani abin da ya isa ya same ka na cuta. In ji manzan, in dai ka yarda da manzan Allah, to wannan annabi ne ya faɗa. Ya maka damanan amsa wannan addu'an, kuma baka jiran wani abu, kawai an amsa. In dai ka ce bismillahi allazi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa sami'ul alim, lokacin da ka wayi gari, to a wunin wannan ranar ba abin da zai same ka. Haka idan zaka kwanta da daddare ka ce bismillahi allazi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa sami'ul alim, a wannan daren babu abin da zai same ka. Sabila da shaidan da shi da jama'ansa suna da mummunan shiri akan bil'adama. Kowane makiri inda ya shirya makirci to da daddare yake shiryawa. Kowane azzalimi inda ya shirya zalunci to cikin dare. In ka lura ai ko mitin na 'yan cultism da daddare ake yi ai. Mitin na shaidanu barayin dukiyan al'umma da daddare suke yi ai. To duk wani makirci da daddare ake shirya shi. Shi yasa kar ka yarda kana da mission a rayuwanka da daddare ka je ka kwanta bacci, kar ka yarda. Saboda man nama an aduwihi ai kazatul makayid, wanda ya kwana yana bacci to abokin gabansa dai kwana idansa biyu. Idan ko ka kwana kana bacci to ka san cewa da safe makirci ne zai fara kwankwasa maka ƙofa, bala'i ne zai kwankwasa maka ƙofa ya tashe ka bacci. Idan kana da manufa a rayuwanka, dare ba lokacin baccinka ba ne. Wanda yake da manufofi a rayuwarsa bai bacci da daddare. Kana neman ilimi, kana maganan bacci da daddare, a'a ba naka ba ne. Ya gusul bahra man talaba la'ali, wanda yake neman lu'ulu to yakan shiga cikin kogi ne. Haka duk makirci da kulle-kulle da dabarbaru irin na shaiɗan. Saboda shaiɗan shi baya da maki kaman mutum, baya da maƙiyi kaman ɗan adam, bai da maki kaman ɗan adam. Shaiɗan ya taɓa haɗa mitin majalisar ƙoli na shaiɗanun duniya ga baki ɗaya, ya haɗa su mitin, ya ce ku zo mu tattauna yaya za a yi mu zare ma 'ya'yan adam nishaɗi da jin daɗi, kowa ya bani irin tunaninsa na ji. Sai wani ya ɗaga hannu ya ce ni shawari na shine mu kwashe dukiyarsa, mu raba shi da kuɗi, mu raba shi da dukiya. Shaiɗan ya ce kai baka da wayo, baka da hikima, ai ƙara masa dukiyan za mu yi saboda mu tara masa matsaloli, ƙara masa dukiyan dami saboda mu raba shi da nutsuwa, ya gagara samun nutsuwa. Saboda in ya gagara samun nutsuwa to dai fi zamowa marashin rabo, dai fi zamowa shaƙi. Sai wani ya ce to ni abin da nake gani mu raba shi da hankalinsa, mu ƙwace hankalinsa, mu mayar da shi kamar mahaukaci. Shaiɗan ya ce kai ma wawa ne, baka da tunani. Idan muka raba shi da tunaninsa yayi zai yi ya gane cewa ba yi da rabo? Ai idan dai ana son a ɗanɗana maka azaba shine a raba ka da abu sai daga ƙarshe ka gane cewa an cuce ka, an maka mamunga. Yanzu dabbobi ina suka san cewa su dabbobi ne, suna da damuwa? Sai a yanka ɗansa a gabansa su yi ta tsalle-tsallensa, sai uwan dabba uwa ta mutu ɗa ya yi ta tsalle-tsallensa saboda da bayi da hankali. Amma idan ya zamanto da hankalinka da a ɗanɗana maka rashin jin daɗi, yanzu ina ruwan mahaukaci? Ku ne kuke damuwa a kansa ma, shi bai sani ba. Shaidan ya ce baka da wayo ba, hankalinsa da mu raba shi. Sai wata shaidaniya ta fito, wata shaidaniya shamfa'a ta taso ta ce ni ga shawarina, Shawari na shine abin da mutum yake holewa da shi ya samu nutsuwa shine sa'ada, nutsuwan zuciya da kwanciyan hankali da istiqrar. To abin da nake gani shine wannan sa'adan na mutum, mu sace shi, mu raba shi da sa'ada, mu bar shi da komai amma ba zai ji daɗin komai ba. Shaidan ya ce kai, kin zo da tunani mai kyau. Wannan tunanin naki shine da mu raba mutum da jin daɗi, mu raba shi da sa'ada, mu raba shi da kwanciyar hankali. To idan mun ɗauke sa'adan, a ina za mu kai mu ɓoye yanda ɗan adam ba zai gano gurin ba ya je ya ɗauko ya dawo da shi? Sai wani ya ce idan mun ɗauke, mu je tsakiyan kogi, tsakiyan teku, can cikin teku mu ɓoye mu rufe. Sai shaidan ya ce ba ku san 'ya'yan Adamu ba ne, Allah ya ba su hankali, da su yi nutso a kwan a tashi sai sun je sun nemo shi. Sai wani ya ce to idan mun ɗauke, ina ganin mu je mu nemi can a farfajiyar sama gurin da ba zai iya zuwa ba, mu je mu ajiye a gurin. Sai yana da hankali, yana da idraki, zai je ya وعلم آدم الأسماء كلها ثم أردهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء. أي إن dai a sama ne, ya ma fi wayo a sama. Sai wannan shaidaniyan ta sake cewa to ni shawari na shine idan mun ɗauke jin daɗinsa, to mu je can cikin zuciyarsa mu ɓoye, ya yi ta nema a gurin da ba a nan abin yake ba, mu ɓoye a cikin zuciyarsa. Shaidan ya ce kin zo da tunani mai kyau. Sai aka ɓoye jin daɗin mutum da sa'adansa a cikin zuciya. In kana neman nutsuwa to yana cikin zuciyanka. In kana son ka ji daɗi to kai ne, abin yana gurinka, duk sa'adanka yana gurin kanka da kanka. Ka bar zuwa wani waje nema. Jin daɗinka, kwanciyan hankalinka, hutunka yana gurinka. Wallahi in ka ganka a cikin azabar rayuwa da ukubar rayuwa, kai kake azabtar da kanka, ba wani ne yake azabtar da kai ba. Kai kake cutan kanka, ba wani yake cutan ka ba. Saboda haka shaidan ya karrama ta, aka mata wani kyauta na garwashin wuta, wani ƙwayan garwashin wuta aka mata kyauta, aka karrama ta da shi. Saboda haka idan kana neman natsuwan zuciya da kwanciyan hankali, yana nan yana cikin zuciyanka. Ka dawo cikin zuciyanka za ka samu. Zuciyanka kuma ba za ka je ka riske wannan abun ba sai ka samu alwajal, sai ka samu insijam, sai ka samu rayuwan zuciyan. Rayuwan zuciyan kuma yana rayuwa ne da ibada, yana rayuwa ne da karatun Alkur'ani, yana rayuwa ne da komawa zuwa ga Allah. Innamal mu'minuna allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. To wannan alwajalu din da sa'adan da komai magana dis din duka yana cikin zuciya ne. Shi yasa annabi ya ce inna fil jasadi mudghatan idza salaha salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu. Zuciya shine matattaran sa'adanka da jin daɗinka. In kana neman jin daɗi a kuɗi, to ba a kuɗi yake ba, ba za ka samu jin daɗi a cikin kuɗi ba. In kana neman jin daɗi a shuhura, ka zama mutum sananne, ba za ka samu jin daɗi a wannan ba. In kana neman jin daɗi a ka zamanto mai yawan ilimi, duka jin daɗi yana cikin zuciya ne. Wanda aka azurta shi da zuciya, aka azurta shi da komawa zuwa ga zuciya, da wadatuwa da zuciya, da istibsar, to an azurta shi da arzikin da ya fi kowanne. Ai mun gane, an azurta shi da arzikin da in kana tunanin jin daɗi a kuɗi yake, to ka ɓata ma tunaninka lokaci, ba a cikin kuɗi yake ba. Wani sarki da fadawansa, ko da shi da wazirinsa, wani sarki da shi da wazirinsa suna taɗi. Sai sarkin yake ce ma wazirinsa, ni fa abin da yake bani mamaki shine gashi ni ne sarki, gashi ni na fi kowa kuɗi, gashi ni na fi kowa mata, amma sai na ga bayina sun fi ni jin daɗi, sun fi ni kwanciyar hankali, sai na ga bayina suna cikin nutsuwa masu min hidima, amma ni bana da irin wannan nutsuwa, sai na ga suna bacci, ni bana iyawa. Sai wannan wazirin ya ce to shawarin da zan baka shine ina son na nuna maka rashin jin daɗin ba wai yana jikin wannan abin da suka rasa ɗin ba ne da kake gani. Wato jin daɗin ba wai yana cikin kuɗin da ba su da shi ba ne, jin daɗin yana cikin ba su mallaki abin ba ne. Rashin sanin daɗi ma daɗi ne, kai baka gane ba.
Ya ce amma abin da zan baka shine ka ɗauki dinare 100 ka saka shi a cikin ɗan ƙaramin wato jaka, ɗan ƙaramin jaurab da ake sakawa. Ɗaya daga cikin hadimanka ka je ka saka a ƙofar ɗakinsa. Amma idan da ka saka ka kwashe dinare 2 a ciki, sai ka rubuta na baka kyautan dinare 100, wannan kyauta ne. Amma sai a kwashe dinare 2 a bar dinare 99, 98. Shi kenan sarki ya yi haka. Aka je aka aje dinare a ƙofar gidan wani bawa khadimi wanda bayi da komai, mai nutsuwan zuciya, wanda shi bai mallaki komai ba ma ballantana hayaniya ya shige shi. Ya fito ya ga gashi an ajiye kuɗi kuma an saka wannan kyauta ne dinare 100 aka baka. Da ya shiga gida ya ƙirga sai ya ga 98. Sai ya ce ma 'ya'yansa a fito neman wannan sauran dinare 2. Aka fito ana ta nema, ana ta nema, ba a samu ba. Suka dawo suka ce ba mu samu ba. Ransa ya ɓaci. Ya zo fada sarki sai ya ga wannan bafajan nasa gaba ɗaya yana cikin yanayi na ƙunci akan dinare 2, yana da 99, amma akan dinare 2 sai ya shiga damuwa, ya shiga firgici, ya shiga. Saboda haka idan ka samu abu kullum zuciyanka zai na nahim, zai na haɗaman ya ƙara samun wani abu. To a wannan ƙara neman a nan rashin sa'adanka da rashin nutsuwan zuciyanka yake. Yanzu wanda yake da miliyan 100 ya fi wanda yake da miliyan 10 damuwan son ya samu ƙarin kuɗi. Wanda yake da biliyan 1 ya fi wanda yake da miliyan 100 rashin natsuwa. To duka rashin nutsuwan yana cikin abin da muke nema ne, muna ganin kamar shi zai ba mu nutsuwa, kuma ba a cikinsa nutsuwa yake ba. An gane ko? Saboda haka komawa zuwa ga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta'alim na magabata shine abin da zai samar mana da natsuwa da jin daɗi. Haddasana Muhammad ibn Bashar, sana Abdurrahman bin Mahdi, sana Sufyan an Salama bin Kuhail an Kurayb an Ibn Abbas radiyallahu anhu anna Rasulullahi nama hatta nafakha wa kana idza nama nafakha fa'atahu Bilal fa'azanahu bis salati faqama wa salla wa lam yatawadda wa fil hadisi qissa. Na'am. Muhammad ibn Bashar ya ba mu labari daga Abdurrahman bin Mahdi. Sufyan ya ba mu labari daga Salama ibn Kuhail, daga Quraib, daga Ibn Abbas radiyallahu anhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bacci har sai da ya yi nishi, wato ban san da me zan fassara ba, hatta nafaka, har sai da numfashinsa yana bayyana. Ni wannan shine mafi kalman da zan iya fassarawa. A larabci dai in an ce hatta nafaka har sai ya kumbura, amma abin da ake so a isar maka cikin nassin, ana son a nuna maka manzon Allah yana yin baccin da har sai an ga alaman baccin yayi nauyi. An gane ko? Hatta nafaka, har sai idan mai bacci yana bacci da ka je yana numfashi na alaman na bacci ko? To manzon Allah ba gwarti ba, manzon Allah baya gwarti. Hatta nafaka, har sai da manzon Allah ya wato ya shiga irin yanayin da masu bacci za a ga suna yi. Wa kana idza nama nafaka, in annabi yana bacci za a ji yana wato yana irin yanda masu bacci suke. Fa'atahu Bilal, sai Bilal ya zo, fa'azanahu bis salati, sai ya nemi izinin manzon Allah akan sallah. Faqama, sai manzon Allah ya tashi, wa salla, yayi sallah, walam yatawadda, bai yi alola ba. Akwai darussa cikin wannan hadisin. Darasin farko shine girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato bai kishiyantan kasancewansa mutum. Akwai waɗanda su wai a tunaninsu idan an ce manzan Allah yana aure, manzan Allah yana kusantan matansa, sai su ga to ai manzan Allah har yaya za a yi manzan kamalan bashariya kenan. Manzan Allah yana bawali, ai da ya kamata bai zamo yana bawali ba, kama ai shi mutum ne, amma ba irin sauran mutane ba. Ai saboda kamalan ta cika sai ya cika mutum cif cif sai ya zamanto ba irin mutanen ba, to kamalan ta cika kenan. Ka gane? Yana sha'awa kamar yadda muke sha'awa.
Yana cin abinci kamar yadda muke cin abinci, yana bacci kamar yadda muke bacci, yana zuwa kasuwa kamar yadda muke zuwa kasuwa. Duk abin da mutane suke, wato bashariya yake indiba'i akan mutane, annabi yana yi. Amma kuma bayan haka fata gallaba ala bashariyatihi fasara sayyidal bashar, sai ya fi ƙarfin bashariya, sai ya zamo sayyidul bashar. Wannan latifa ne da ya kamata mu gane. Yanzu idan an ce namiji baya sha'awa, kamala ne ko rashin kamala ne? Rashin kamala. Dukkansa ko ya fi kyau kyau, sai aka ce ai shi baya sha'awan mata, wannan ai kamala ne, nakasu ne ga rujulansa. Ko idan an ce ga mace ba ta aihuwa ko ba ta haila, rashin haila ba kamala ba ne, nakasu ne. Kamalan shine duk abin da mutane suke yi kai ma kai, amma sai ka zamo ma'asumi, kai kuma ba irin mutane ba ne wajen sulukinka. To shi haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake. Fa huwa basharun la kal bashar, bal huwa kal yaquti bainal hajar. Fa huwa basharun lakin tagallaba ala bashariyatihi fasara sayyidal bashar. Tabarakallahu ma wahyun bi muktasabin wa ma nabiyyun ala ghaibin bi muttaham. An gane? Saboda haka manzon Allah yakan yi bacci har a ji numfashinsa in yana bacci. Amma kuma wa bittali baccin baya rafkanar da shi, domin duk abin da ya faru lokacin da yake bacci in ya tashi dai ce kaza da kaza ya faru, don shi ya ce idansa ne yake bacci, zuciyarsa baya bacci. Na farko ke. Na biyu, baccin ba ta kunce tsarkinsa. Yanzu mu a mazabanmu na Malikiya idan kai bacci, bacci mai nauyi har kai gwarti, ai sai kai alula ko? Tunda an raba mana baccin kashi uku nan kusa kusa cikin Al'ashmawi. Kai gwarti dole za ka yi bacci, sabila da baka san me kai ba a cikin baccin, kila ka yi tusa. Amma sabila a nuna maka manzon Allah ala ya qazzatin yake, to da ya tashi daga baccin bai yi alola ba. Nan wajen ya kamata mu gane wannan ladifan. Sahabin da ya rawaito hatta nafaka, har sai da annabi yayi irin yadda masu bacci suke yi, numfashi ko kumburi irin na masu bacci, ba yana son ya nuna maka annabi ya yi wannan yanayin ba ne, yana son ya nuna maka ai nauyin baccin manzan Allah ma baya warware alolan manzan Allah. Haza khalas. Amma idan mutum yana da gurbataccen tunani sai hankalinsa ya tafi wani waje kuma ya je ya kama neman abin da ya je ya daura ma kwakwalwarsa tunanin abin da ba a nan ake neman sa ya tunani ba. An gane? Darasi na biyu. Darasi na uku, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana da masu, manzan Allah baya bacci mun sani, yana yin sallah da daddare har kafafuwansa su kukumbura. Haka ne ko? Har sai da Aisha ta da mu karanta hadisan a gaba, babu ma ja'a fi ibadati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To sayyiduna Bilal yakan zo ya tashi manzan Allah daga bacci, ko yakan zo ya kwankwasa ƙofar. In an ce azana, kaman ya kwankwasa ƙofar manzan Allah. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam in ya kwankwasa ƙofar manzan Allah, idan aka ce ya taba zuwa, sayyiduna Bilal ya taba zuwa sai ya tarar annabi ya yi sallan dare, ya tashi yana ta kuka, yana kuka, yana addu'a. Sayyiduna Bilal ya damu saboda irin kukan da ya ga annabi yana yi, yana shishitu, sautinsa har yana fitowa. Sai ya ce, ya Rasulallahi, me kake nema? Me Allah bai baka ba? Komai fa Allah ya baka ya Rasulallah, baka da laifi a gun Allah. Ya baka zaɓi, in ka gama dama ka zama basarake, ka zama mai kuɗi, ka zama duk abin da kake nema, ba zai taɓa warware matsayinka da martabanka a gun Allah ba, kuma Allah ya ce zai baka. Me yasa kake kuka? Me kake nema? Sai annabi ya ce, gode ma Allah nake. Ya kamata na gode ma Allah, ya kamata in gode ma Allah. To godiyan Allah shine kamala. An gane ko? Godiyan Allah shine kamala. Afala akunu abdan shakuran? Ba zan zamo mai gode ma Allah bisa wannan ni'imomi ba, bisa wannan kyauta, bisa bani da yayi ya ce sai na ce ya ishe ni, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, bisa bani da yayi ya ce ba zan bakanta maka cikin al'ummanka ba, inna la nusi'uka fi ummatika, da ire-iren waɗannan. To ma'ana manzon Allah akan kwankwasa kofansa, amma kuma idan ya tashi daga bacci yana yin santa ne sai tafi gidan nan na Fadima. Manzon Allah ya tashi daga bacci bayan yayi alwala sai ya gidan nan na Fadima ya je ya kwankwasa musu ƙofa, sai ya tashi aka kwankwasa masa ƙofa, Sayyidina Ali Shi kai annabi dai sallallahu alaihi ya dai yi magana irin na haraj, ko ya yi magana irin na wato nuna yadda manzon Allah ba zai basu su dan, an gane ko? Sai annabi ya yi murmushi ya ce shi dai mutum haka yake, an gane ko? Duk wannan yana cikin yanayin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bilalu ya nemi izininsa, sannan manzon Allah ya tashi ya yi alola ba tare da ya yi sallah ba tare da ya yi alola ba. To annabi ya fi kowa kamewan gaɓoɓi. Manzon Allah zai rungumi matansa ko ya taɓa matansa ko wani abu, manzon Allah ya yi sallah ba tare da ya yi alola ba, saboda yana da kamewan gaɓoɓi, ba irinmu ba ne shi, an gane?
No.
حدثنا إسحاق بن منصور حدثنا عفان حدثنا حماد بن سلم عن صابت عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا آوى إلى فراشه قال: الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي له. الله أكبر. Daga Ishaq ibn Mansur, Affan ya ba mu labari daga Hammad ibn Salama, daga Sabit, daga Anas, manzon Allah ya zamo in ya je gun kwanciyansa sai ya karanta wannan addu'a: Alhamdulillahi allazi at'amana, mun gode ma Allah wanda ya ciyar da mu, wa saqana, ya shayar da mu, wa kafana, ya isar mana, wa awana, ya taro mu zuwa gare shi. Fa kam mimman la kafiya lahu, mutane nawa wanda ba su da wanda zai isar musu, wala mu'uwiya lahu, ba su da wanda zai taro su. Addu'an manzon Allah in ya je gurin bacci yakan yi wannan addu'a. Ma'ana addu'o'in suna da yawa, kai dai ka kama duk wanda ka kama. In kana so ka yi ihada kuma in ka zo ka yi kowanne, duk wanda ka ji an faɗa to ka yi kowanne kafin ka yi bacci. Annabi a ƙarshe sai ya ce fa kam mimman la kafiya lahu, mutane nawa wanda zaka ga babu, ba su da wanda zai isar musu. Saboda idan baka gane Allah ne mai isar maka ba, kana tunanin wani ne zai isar maka, to baka da mai isar maka. Idan baka gane Allah ne zai taro ka ba, alam yajidika yatiman fa'awa, in baka gane Allah ne zai saka ka cikin wato natsuwa ba, sai ka je kana neman nutsuwa a gurin wani, to ba za ka samu nutsuwan ba, ka je neman abu a gurin da babu. Nutsuwa yana gurin Allah. Ka yarda da cewa Allah shine mai isarwa, to za ka ga ya isar maka. Ka yarda da Allah shine mai tarowa ya zamo tare da kai, to za ka ga ya. Amma idan ka bauɗe ka kangare, ka je kai ƙaran Allah gurin wanda ba Allah ba, ka je neman abun da Allah ke bayarwa a gurin wanda ba Allah ba, to ba ka faɗa a abun da ba za ka samu ba. Saboda shi ma wanda ka je nema a gurinsa ba dai isar ma kansa ba sai ya dawo gurin Allah. An gane ko? Fa kam mimman la kafiya lahu wala mu'wiya lahu, mutane nawa da basu da wanda zai isar musu, basu da wanda zai, an gane ko? Na. Saboda haka wannan yana nuna cewa duk lokacin da ka zo za ka kwanta bacci, to ka yi insihabi daga duk abin da zai warware ubudiyan kama Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yi insihabi daga duniya na wannan lokacin, ka tare ka koma zuwa ga Allah, ka gode ma Allah. To idan ka samu wannan, ka samu abin da ake nema. Akwai maganganun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wanda fi qimmatil jamal, duk wanda ya saurara to zai samu nutsuwan zuciya. Yana daga cikin maganganun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda manzon Allah yana da jamala cikin maganganunsa. Idan kana neman natsuwan zuciya to ka je ka bibiyi maganganun manzon Allah. Akwai maganar da manzon Allah ya faɗa ma sayyidatuna Fatimatu Zahra alaiha salatu wassalam, yace isbiri ala mararati dunya li na'imil akhirah, ki yi haƙuri akan ɗacin duniya domin samun ni'imar lahira. Ma'ana haƙuri akan duniya na ɗan wani lokaci ne, haƙurin zai ƙare. Amma idan baka yi haƙuri ba za ka dawwama cikin azaba, azaban da ba zai ƙare ba. Annabi ya ce ma sayyidatuna Fatima, ya Fatima isbiri ala mararati duniya li na'imil akhirah, ki yi haƙuri akan ɗacin duniya domin samun ni'ima a ranar gobe kiyama. Da kuma hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Yana daga cikin abin da yake ƙara natsuwan zuciya. Na kalli aljanna, fara'aitu aksara ahliha alfuqara, sai na ga mafi yawan 'yan aljanna talakawa ne. Nazartu ila aljanna fa iza aksaru ahliha alfuqara, na kalli aljanna sai na ga mafi yawan 'yan aljanna talakawa ne. Kaga wannan yana daga cikin abin da zai ƙara wa mutum natsuwa. Ko da a ce ka rasa wani abu a duniya, to Allah yana maka albishir, manzon Allah yana maka albishir da ranar lahira fa ranar na talakawa ne. Da kuma hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, iza ahabbta shaksan ko iza ahabbta ahadan fa akhbirhu wa karrirha liyatma'inna alaik. Annabi ya ce idan kana son mutum to ka faɗa masa kana son sa, kar ka ɓoye. Sannan idan ka ce masa kana son sa, ka sake ce masa ina son ka, domin zuciyansa ya nutsu ya yarda da cewa son da kake yi masa da gaskiya kake yi masa. Sannan yana daga cikin jamal na maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke saka natsuwa a zuciya. Wani lokaci da manzan Allah ya ce masa Sayyidina Umar, ya Umar, innama hiya ayyamun tamdi fala tahzan. Sayyidina Umar ya zo yana damuwa. Annabi sai ya ce masa, ya kai Umar, ka sani wannan ranakun suna da iyaka, da su shige, kar ka yi bakin ciki. Saboda haka duk abin da ka ganka a ciki na ma'azak, al-ma'azik, ɗaurin huhun goro da duniya take yi wa mutum ya rasa mafita, to ayyam za su shige, kuma Allah Ubangiji zai tabbatar da zuciyanka. Da kuma wani hadisin da manzon Allah ya ce ihtidanul hazini sunna, idan ka ga mai bakin ciki yana cikin damuwa, ka zo ka rungume shi, ka lallaɓe shi, ka rarrashe shi, sunna ne. In ka ga mutum a cikin damuwa, ko arne ne, ka lallaɓe shi, ka rarrashe shi, ka faɗa mishi maganganu masu daɗi don ya natsu, sunna ne. Wannan ma yana cikin jamal na maganganun manzon Allah waɗanda suke tabbatar da zuciya. Amma kun san maganan da ya fi kowane magana jamala da tabbatar da zuciya? Shine almar'u ma'a man ahabba. Mutum yana tare da wanda yake so. Man ahabbani kana ma'i fil janna. Wanda yake so ne yana tare da ni a aljanna. Ba wani maganan da manzon Allah ya taɓa faɗa wanda yake sanya zuciyar mumini kaman man ahabbani kana ma'i fil janna, wanda yake so na da gaske yana tare da ni a aljanna. Amma akwai wani hikima na Ubangiji cikin jancanjawan yanayi da kuma halin da zaka tsinci kanka a ciki. Wani lokaci za ka zauna kana mamaki ka ce, ni me na yi ma Allah, Allah ya bani kaza da kaza, ban sha wahala ba, ga wasu suna ta shan wahala. Me na yi ma Allah, Allah ya ban ilimi, ga wasu sun daɗe suna nema amma nasu bai da albarka kamar nawa. Me na yi ma Allah, Allah Ubangiji ya bani kuɗi cikin sauƙi, ga wasu suna ta saɓo ma akan su samu, amma ni na halal Allah yake bani. To idan kana wannan tunanin a zuciyanka, to ka faɗi ka yi sujada ma Allah, ka gode masa, kuma ka roƙi gafara ma iyayenka, ka roƙi rahma ma iyayenka. Sabida duk albarkan da ka ganka a ciki, galiban iyayenka suka roƙo bai iso kansu ba sai da ka zo kai kuma ya zo maka, kana samu ba tare da shan wahala ba. Mafi yawa alkhairin da muke ciki da albarkan da muke ciki, iyayenmu ne suka roƙa. Sun sha wahala, sun sha damuwa, sun sha fama, sun yi ta, sun nemi ilimin, sun je kasuwa, sun yi kwadago. Iyayenmu za ka ga suna da ilimi, malamai ne, da su zauna su ci albarkan ilimin, amma saboda wahalar rayuwa da su fita suna kwadugo, su fita suna aikin hannu, su fita suna neman abin da za mu ci. Bayan sun shuɗe kawai sai ka ganka kawai faha na hannu na jini duna kaddin wala kadihi. To in wannan tunanin ya zo kwakwalwanka, ka koma ka gode ma Allah, iyayenka ne suka yi aiki tukuru, sai Allah Ubangiji ya juyo da hasanat ɗinsu cikin rayuwanka. Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatahum. Saboda haka mu dage, Allah Ubangiji ya gafarta mana abinda muka yi daidai. Allah ya sai dai Ali kaman coach. In ya daga red card to sai an tsaya, in ba a tsaya ba to da matsala.
To abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya kara mana son manzan Allah, Allah ya saka mu cikin cetonsa. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma ru'yatahu wa amitna ala sunnatihi warzuqna ittiba'ahu ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.